Amarya, amarya, amarya ta ango. Amarya. Na san na barki kina ta jira shiru ban dawo ba ko? Na barki da ki.
Dakata, dakata. Na so a ce fitar da kai ajali ne ya kira ka.
Me kika ce?
Cewa na yi, na so a ce fitar da kai ajalinka ne ya kira ka.
Kinga.
Dalla dakata. Kar ka sake ka taɓa ni, ko ka ce za ka taɓa wani abu da yake rataye a jikina.
Amma me yasa zaki hana ni bayan ina da iko akan haka?
Ba ka da shi, ba ka da wani iko a gurina. Daman ka ɗaya ce, illa ka sake ni a wannan daren. Na gaya maka, ka sake ni a daren nan, ba na ƙaunar ka.
Wai Haulat, me yake faruwa ne? Me yake kawo waɗannan abubuwan a daren farko na?
An gaya maka maci amanan mutum irinka yana taɓa jikina ne? Ko ku an gaya maka ni ƙasƙantacciya ce irinka? Wallahi, tallahi, idan za ka taɓa jikina so 100, wallahi ni kuma ba zan gaji da marinka ba so 100. Wallahi Usman, ba na ƙaunar ka. A cikin daren da nake so ka bani takardata.
Tabbas akwai dalili. Ina so ki faɗa min menene dalilin.
Dalili na kenan, na tsane ka, ba na ƙaunar ka. Shine dalilin. Ka sake ni don Allah. Usman, Usman tsaya. Kana ji na ku? Dakata Usman. Ban da wani buri illa in ji kalmar saki daga bakinka. Wannan shine farin ciki na, kuma shine burina. Ka sake ni!
A'a, kin ga Haulat. Idan na ce yanzu na sake ki, na tozarta ki kuma na tozarta kaina. Sannan ba daidai ba ne a ce kin bijiro min da wani magana irin haka a ce a yau daren amarcin mu. Wannan kuskure ne. Ni ba wallahi ban ma taɓa ji ina son ki ba irin yau.
Ba za ka sake samun farin ciki daga gare ni ba, tunda ba za ka sake ni ba.
Shikenan. Na yadda zan aikata abin da kike so. Amma da Allah kafin wannan ina so ki min wata alfarma guda ɗaya.
Alfarma? Alfarman me zan maka? Kai da zuciyata ba ta ƙauna. Kuma ba ta ganin ka da wani kima ko daraja? Kaga, ka cika min burina, kawai ka sake ni in tafi gidanmu cikin daren nan.
Ina so wannan kudirin naki zai cika, amma ki haƙuri zuwa gobe da safe. Kin gane?
Me yasa ka nemi wannan alfarma a gare ni?
Akwai dalili, amma da Allah ki mun haƙuri zuwa gobe da safe.
Hadarin farko ya kin kai haka ne, kin ai ba zai yi na tilas ba. Min yauren sinna wannan haka ne. Hadarin farko kin sani tsuguni. Hakkin aure na yau na kanki ne. Ni ban yi zaton zaki.
Wallahi tallahi abokina ka fiye zari. Wannan katuwar mata ina za ka kai ta?
Kaga, ni fa wannan rusheshen matan da kake gani, ita nake so a cikin zuciyata. Kuma ina matuƙar son ta fiye da yadda kake son Haulat. Muna son junanmu fiye da soyayyar da kuke da Haulat.
Kai, malam tsaya.
Ka san Allah kai kanka inda zaka faɗi gaskiya, ka san cewa babu wata soyayya da zaka iya kwatanta ko misaltawa da irin soyayyar da muke ni da Haulat. Ka san haka ko?
San zuciya ba? Gaskiya ka faɗa. Kuma ni ma na faɗa ne kawai don in zo dai ka. Da zan iya cewa wallahi tun da na taso a tarihi ban taɓa ganin soyayya mai tsafta da take bani sha'awa irin taka da Haulat ba. Wannan yasa na sa a cikin zuciyata. Ran daren farkon ku akwai wani muhimmin kyauta da zan muku wanda zan ba ku mamaki.
Gudunmawa? Wace irin gudunmawa kenan?
Ni zan kawo kaza da lemun da za a sha a daren farko. Kaga na kafa tarihi a cikin wannan soyayya ta ku.
Kaga idan na biye maka wannan surutun ba za mu ƙare shi ba.
Mu je kenan kake so.
Hadarin farko yaƙin kai haka ne. Kin ai ba zan yi na tilas ba. Min yawon sinna wannan haka ne. Hadarin farko kin sa ni tsuguni. Hakkin aure na yau na kanki ne. Ni ban yi zaton zaki min naka ba da ran aure na.
Na tsane ka! Ba na son ka, na tsane ka! Na tsane ka, na tsane ka! Usman, na tsane ka, ba na son ka! Ba na son ka!
Hadarin farko yaƙin kai haka ne. Kin ai ba zan yi na tilas ba. Min yawon sinna wannan haka ne. Hadarin farko kin sa ni tsuguni. Hakkin aure na yau na kanki ne. Ni ban yi zaton zaki min naka ba da ran aure na.
Ga takarda da biro. Ka gaggauta cika alkawarin da kai min.
Ai abin da ke so in miki ba dole sai da takarda da biro ba. Za a iya yi ma da baki.
Ka manta cewar kai min alkawari cewar da safen nan zaka sake ni? Usman, ka sake ni, na gaji da zama gidan nan naka kamar kurkuku. Gwara in koma gidan ubana in huta.
Haka ne. Kin gaba zan sake ki ba Haulat. Saboda duka duka yaushe kika tare a gidan nan jiya ne ba. Idan yanzu na sake ki, me kike tunanin mutane za su ce? Wani irin kallo kike tsammanin mutane za su mu? Haba. Ki dai bari a ɗan kwana biyu haka, kin gane?
Haka gace? Haka gace? Kaga wannan? Shi yasa na tanaje ta. Dan na san zaka iya saba min alkawari. Usman, ka sake ni, ba haka ba zan iya kashe ka wallahi.
Mijinki kike wa barazanar kisa da wuka?
Wallahi kai ba mijina ba ne. Kai makiyina ne. Gwaran kashe makiyina in koma gidan ubana in huta da wannan bakin ciki.
To idan har kina tunanin cewa barazanar da zaki min ne zai sa in miki abin da kike so, sai dai ki duk abin da kika ga dama. Kin gane ko?
Okay, barazana ma nake yi?
Eh.
To bar ka gani.
Hadaran farko yaƙin kai haka ne. Kin ai ba zan yi na ce tilas ba. Min yawuran sinna wannan haka ne. Hadaran farko kin sa ni tsuguni. Hakkin aure na yau na kanki ne. Ni ban yi zaton zaki min naka ba da ran aure na.
Dakata. Kyan alƙawari cikawa, don haka ka cika min alƙawari na.
Eh, haka ne, amma sai nake ganin kamar ba daidai ba ne a ce na cika wannan alƙawarin. Ban san yadda za a kalli abin ba ne. Abin kunya ne a gare ni a ce na saki matata a ranar tarewar amarci na ko in ce washe gari. Akwai tarin ƙalubale da buƙatu da yawa da nake buƙata a wurinki.
Babu abin da za ka samu daga gare ni, face baƙin ciki da tashin hankali.
Haka ne, amma abin da nake so ki sani a nan shine idan yau aka ce na sake ki, mutane, ‘yan uwa, dangi da iyayenki za a zama abin surutu haka a gari sosai.
Dakata. Dangi da al'umma ba na baƙin cikin don sun zage ni, in dai zan samu biyan buƙatata a gare ka. Iyayena ne kawai na san zan yi shakkar su, su ma kuma akwai abin da zan gaya musu su yarda da ni.
Wa ni kaina ai matsalar damuwar iyayen naki ne ba na so. Da iyayenki su shiga damuwa gwanda a ce ni na ɗauke damuwar. Kin gane?
Kaga, babu ruwanka da iyayena, idan kuma kai kana da shi, wannan ruwanka can ku je ku karke mata can, ni dai buƙatata ka sake ni.
Hadaran farko yaƙin kai haka ne. Kin ai ba zan yi na ce tilas ba.
Akwai alfarmar da nake so in nema a wurinki.
Alfarma? Wace irin alfarma?
Ina so ki haƙuri ki zauna da ni aƙalla na kwana 40. Dukkanin abubuwa ina da ɗan wani buri ne da tunani da lissafi a matsayina na namiji wanda yake da hankali sama da ke. Idan wa'innan kwanakin suka cika, na miki alƙawarin ba zan ƙara ko da awa ɗaya ba.
Min auren sunna wannan haka ne.
Zan baki takarda kamar yadda kika buƙata.
Wannan ai rainin wayo ne. Ta ya zan iya zama da mutumin da bana ƙauna har na tsawon kwana 40?
Hadaran farko kin sa ni tsuguni.
Irin zamar ƙiyayya wacce za ki iya yi wa maƙiyinki shi nake so.
Hakkin aure na yau na kanki ne.
Ba na buƙatar ki mun komai.
Ni ban yi zaton zaki min naka ba da ran aure na. Hadaran farko yaƙin kai haka ne. Kin ai ba zan yi na ce tilas ba. Min yawuran sinna wannan haka ne.
Hello, hello my wife.
Eh? Kar ka sake yin wannan saɓon. Ni ba matarka ba ce.
Okay. To ya aka yi?
Ina jin yunwa. Ina buƙatan abinci.
To ki girka mana.
Ba zan iya girki a wannan ƙazamin gidan naka ba. A rastuwarin nake so ka kawo min abinci.
Babbar yarinya.
Kai ka sani, mugu kawai, azzalumi, mai barin mutane da yunwa.
Shikenan, ki haƙuri. Daga yau ba za a ƙara ba.
Na baka minti 10, ka kawo min abinci.
Shikenan. Zan kawo miki insha Allah.
So a duniya wanda ya rage min sai kai. Idan kuma na rasa ka, wallahi zan iya mutuwa.
Wallahi haka nake ji a cikin zuciyata. In dai har muna tare, ina ƙara samun natsuwa a cikin zuciyata. Bana fata a ce wani abu zai zo ya raba ni tsakanina da ke.
Usman, tunda aka sa mana rana nake jin wani yanayi mai daɗi a cikin raina. Sannan kuma ga wata ƙara shaƙuwa da take ƙara shiga tsakanina da kai. Wallahi Usman, ina son ka fiye da kan kaina.
Sai in ji idan muna tare, hankali na kwance, babu abin da yake haka daɗi. Sannan idan ina jin kalamanki, na kan kasa gane kaina.
Usman, idan ina kuka, kai ne mai share min hawayena. Idan kuma ina cikin baƙin ciki, kai kake sa ni farin ciki. Wallahi Usman, idan na karaya, kai ne mai ƙara min ƙarfin gwiwa. Wallahi Usman, ina son ka. Idan na rasa ka, zan iya mutuwa.
Ni ma haka nake ji a cikin raina. Babu abin da nake so a rayuwata sama da ke. Haka zalika kuma zan iya aikata komai akan soyayyarki.
Usman.
A abokina?
Ai sai in yi mamaki. A ce ango da nisan tunani haka.
Ka san kawai dai yau da kullum ne, ba wani tunani ba ne, ɗan abin da ba a rasa ba ne.
Ai na yi matuƙar mamaki na ga wayanka. Ka ce wai in fito mu tafi. Ai ni a tunanina yanzu kana tare da amarya a gida.
Wato ka gani, baƙi ne ake a cikin gidan. Kuma dama ba su samu daman zuwa bikin ba ne, kaga dole zan ɗan fita in ba su guri su ɗan tattauna.
Eh, wannan gaskiya ka ce an zo an a rage ma jin daɗi. To amma da fata ka zo mana da abincin amarya, domin na ga daga jiya zuwa yau ka fara wani haske.
A'a, ka gani, ka san an yi baƙi. Saboda haka tunda baƙin suna cikin gida, abincin ma bai yiwu na karya ba, ni kaina yunwa nake ji, kaga dole a ɗan nemi yadda za a yi.
Sai mu tafi restaurant, zan yanzu na san bara mu je office yanzu ba. Muna dusan office yanzu mu ci abinci ba matsala ce. Kana fara aiki ba lallai ba ne mu ci abinci.
Eh, haka ne. Yanzu ma idan muka je office ɗin, zan ɗan aje ka office ɗin, akwai abin da na manta a gida, zan ɗauko shi saboda sai in dawo. Ka gane?
Kai dai ce za ka je ga amarya.
A'a, saƙo na ce maka dai kawai mu tafi. Barka. Gashi kuma na san wannan ɗin ma idan bai miki ba, sai in je duk abin da ke so ki faɗi sai in je in siya.
Ba na son jin maganarka. Ba na son jin muryarka. Abin da na ce na umarce ka tun da ka riga da ka kawo, tashi ka bani guri.
Amma fa gaskiya kin yi kyau. Sai dai kawai hodar da ka shafa ne ta ɗan maida ki kamar aljana. Amma fa duk da hakan kin yi kyau.
Wallahi idan baka tashi ka bani guri ba, komai zai iya faruwa a wurin nan. Wai baka san da makiyarka kake zaune ba ne?
Min auren sunna wannan haka ne.
Shike. Ki haƙuri.
Hadarin farko kin sa ni tsuguni. Hakkin aure na yau na kanki ne. Ni ban yi zaton zaki min naka ba da ran aure na. Hadarin farko ya kin kai haka ne. Kin ai ba zai yi na ce tilas ba.
Daga yau, hannan da zuwa kwana 40, a nan za ka dinga kwana. Kuma ina yawan maimaita maka wannan kalma. Na tsane ka, ba na ƙaunar ka. Kai maƙaryaci ne mai mummunan haƙida, sannan kuma kai maha'inci ne, mugu mai mugun haƙida.
Babu komai Haulat. Duk abin da zaki faɗa zan iya jurewa.
In dai har za ki haƙura kwanaki 40 ɗin nan su cika. Assalamu alaikum. Ita sallama yin ta sunna ce mai ƙarfi, amma amsa ta wajibi ce. Ko gaba muke ya kamata ki amsa ni.
Amin wa alaikum assalam.
Dama ba wani abu bane, kawai na gaban ganki a cikin gidan bane, na ce bari in zo in duba lafiyarki.
To na ji, na tashi lafiya. Ina buƙatar ka shiga kicin ka haɗa min shayi da soyan ƙwai. To ai ka san dai ba iya girkin ka yi ba. Kuma ko da ma ka yi ba wani daɗi zai ba.
Ah, to ni da nake shirye-shiryen buɗe gidan abinci?
To ai ko da ka buɗe, na ga ma'aikata ne su za su girka, ba kai ba.
Ah, to amma ma'aikata ne ai sai in sa a koya min girki.
Saboda me?
Saboda ina so in dinga taya matata girki.
Wannan ma ai abin kunya ne a ce mijina na bashi ya shiga kicin ya nemi girki. Idan ka ga ka shiga kicin, to sai dai in ka zo min da zafafan kalaman nan naka na soyayya shine.
Haka ne, ni kuma ina da buri da sha'awar taya matata dukkanin ayyuka, kuma shi kanshi girkin in na ina ganin ba laifi ne ba.
Na yadda, na ji za ka taya ni komai a gidan nan amma ban da girki. Girki kuwa wannan ɓangare na ne domin in samu aljanna ta a ƙarƙashin mijina. Kai malam, tunanin me kake yi ne haka? Ina kayan shan da na ci ka haɗa mun?
Ban yi komai ba saboda ban iya girki ba.
Da ka sauwaƙe wa kanka cikin lallama ka bani saki, na tafi gidan ubana. Kai ma kaga sai ka samu sauƙi.
Haka ne. Zan haƙuri miki, amma sai in lokaci ya yi. Da za ki daina wannan surutan da kike min a kaina, ki kanki kamar kwanciyar hankali kika samu. Kin gane? Na miki alƙawarin zan ci gaba da miki duk abin da kike so har na tsawon wannan lokacin da muka yi magana da ke. Amma ki daina ɓata bakinki. Ni dai kawai burina ke ki kasance cikin farin ciki.
Farin ciki? Ai kai ba kai kama da wanda zaka bani farin ciki ba. Farin ciki ana samun shi ne gurin wanda ake so, ba kai ba, azzalumi, mayaudari. Kuma ka sani, na riga da na gane dukkan sirrinka domin tsirara nake ganin ka.
Allah sarki Haulat. Mun yi soyayya ni da ke kamar za mu haɗiye junanmu. Tsawon lokutan da muka yi da ke ba mu taɓa samun saɓani ba. Ranar ɗaurin aurenmu har cikin gidanku na shiga, muka yi hoto cikin farin ciki. Gwanin sha'awa mutane suna yabawa. Amma Haulat, har lokacin da muka shigo cikin gidan nan aka rako ni, duk kina cikin walwala da farin ciki.
Allah sarki. Lokaci guda kika sauya yanayinki. Don Allah menene dalili ko sillan da ya sa kika sauya yanayi? Shi ne kaɗai abin da nake so ki min.
Dalili? Bari ka ji Usman, ai kai ni yanzu tsirara nake ganin ka. Domin duk wani mugun halayenka na sani da mugun haƙiƙarka da ka ɓoye min. Don haka tsirara nake ganin ka. Kuma ka sani idan lokacin wa'adin da na ɗauka a cikin gidan nan baka cika min alƙawarina ba, to ni da kaina zan tattara in tafi gidan in bar gidan nan. Musa a fiska, Fir'auna a zuci.
Hadarin farko yaƙin kai haka ne. Kin ai ba zan yi na tilas ba. Min yawon sinna wannan haka ne.
Ce ba ka yi lafiya, mai gidan ba ta nan kuma baka kira, sai ka kiran a waya. Yanzu ba na zo wucewa na ganka ba sai kai tashi mu tafi asibitin Allah.
Lafiya ita ke gaba da komai. Haulat, ko me nake yi kuma ko a ina nake yi aka ce baki da lafiya. Duk abin da nake na tabbatar miki da zan bar shi zan zo domin kula da lafiyarki.
Yawanci wasu matan idan mazajensu ba su da lafiya, sai ka ga suna nisantar su, wasu kuma sai ka ga sun guje musu. Wasu kuma idan cutar ta yi tsanani sai ka ga ma sun ce su sun gaji a raba auren. Amma ni wallahi, tallahi, duk irin ciwon da za ka yi a duniyar nan ba zan guje ka ba, ina tare da kai. Domin ma ko da na tafi sai na dawo saboda ba zan iya rayuwa ba, zan iya mutuwa saboda kai.
Hadarin farko yaƙin kai haka ne.
Kin ai ba zan yi na ce tilas ba. Min auren sunna wannan haka ne. Hadarin farko kin sa ni tsuguni. Hakkin aure na yau na kanki ne. Ni ban yi zaton zaki min haka ba da ran aure na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai dama ka aure yake? Wai dama haka ma'aurata suke ji? Koko ni kaɗai Allah ya jarabta da wannan musiba. Na yi tunanin duk wanda yake da mata zai samu kwanciyar hankali. Amma ni bada tashin hankali babu abin da na sani. Ban san daɗin aure ba. Ban san wani abu da ake nufi jin daɗi a aure ba. Sai tsabar tashin hankali. Ya Allah ka fitar da ni cikin wannan yanayi da nake ciki. Kai. Anya. Anya akwai abin da Haula take ɓoye min. To idan akwai wannan abin, menene abin da take ɓoye min? Kuma yaushe ne za ta sanar da ni wannan abin, ko kuma Allah ya nuna min wannan abin da take ɓoye min? Kai. Dole akwai wani abu.
Wayo cikina, wayo cikina. Usman! Wayo cikina. Wayo cikina, Usman! Wayo cikina. Usman! Wayo cikina. Wayo Allah na, wayo Allah na. Wayo cikina, cikina. Usman! Wayo Allah cikina, cikina.
Inna lillahi wa me same ki?
Wayo zan mutu, zan mutu, zan mutu. Wayo!
Kin ga asibiti ya kamata mu je. Ya kika aje cokalin?
Na ƙoshi.
A'a, ki daure ki cikin ga magungunan ki nan suna jiran ki.
Na ƙoshi, ko so kake ciki na sai bindiga.
Sai ka ce mai cikin leda?
Ba zan ci ba gaskiya.
A'a, dan Allah ki daure ki ci. Kin ji?
A'a.
Ya haƙuri. Amsa ki ci.
Zan yi amai.
To alhamdulillah, tunda kin ga yanzu kin ci kin sha, sai ki daure ki sha magungunan ki. Kin ji?
Sai an jima.
To.
Usman.
Na?
Daman.
A'a, ki bari idan na dawo, dan ina so zan je in ga Hajiya ne in gashe ta, in ya so in na tashi daga bacci duk maganar da za mu yi sai mu yi. Kin ji?
To Allah kiyaye hanya. Allah ya dawo min da kai lafiya.
Amin. Ina fata dai lissafi bai kubce miki ba. Yau kwana 39, gobe ne za mu cika 40. Sai na dawo.
Me hakan yake nufi? Me hakan yake nufi?
Gaskiya da matsala. Da matsala fa. Usman. Usman. Shi ne ka dawo kuma ko ka sanar da ni?
To ai ina ganin dama nan ne wurin kwanciya ta, so ba dole sai na faɗa miki cewa na dawo.
Ai da ka shiga ciki ka kwanta.
Haba damuwa, dama nan na saba kwanciya ai. Kar ki damu. Kawai ki je ki kwanta abinki.
To na ce Usman, ɗazu za ka fita. Ka jefe ni da wata kalma ban gane me kake nufi ba.
Wace kalma kenan?
Ka ce min yau kwana 39, me hakan yake nufi?
Au, eh, haka ne ai. Ƙila na san kin manta ne, shine ke ganin ya kamata in tuna miki cewa yau 39 gobe 40. Insha Allah kwantar da hankalinki, alƙawarin ki zai cika.
Wani irin alƙawari kuma?
Alƙawarin abin da kika buƙata mana. Takaddanki gobe insha Allah zan rubuta miki.
Don Allah ka yi haƙuri, ka rufa min asiri. Wallahi na riga da na gane gaskiyar lamari.
Ke dakata. Babu wanda ya isa ya canza min ra'ayi akan abin da ke kika buƙata. Kawai abin da na sani shine za ki ƙarasa kwanan ki ne a gidana. Gobe dole in baki takaddanki. Kin ji ko?
To amma na ga komai ya riga da ya canja ai ko?
Gaskiya ne. Komai ya canza. Dole ki bar min gidana. Kawai abin da na sani kenan.
Usman, ka san ina son ka. Kuma wallahi tallahi duk duniya ba zan iya rabuwa da kai ba. Wallahi in ka rabu da ni zan iya mutuwa.
Ƙarya kike, ba kya so na. Ke da bakin ki ke faɗin cewa wannan gidan nawa kurkuku ne. Ko kin manta kin faɗi haka ne? Ki je sanda ke tunanin za ki samu walwala da kwanciyar hankali. Ki bar wannan kurkukun. Ƙila ni ma Allah ya kawo wanda za ta ga wannan gidan nawa a matsayin wani gida yalwatacce.
Hadarin farko ya kin kai haka ne.
Usman, kar ka yi min haka.
Kin ai ba zai yi na ce tilas ba.
Usman, wallahi Allah ina ƙaunar ka. Don Allah kar ka sake ni.
Ni kuma wallahi ba na ƙaunar ki har cikin raina.
Hadarin farko kin sa ni tsuguni.
Shikenan Usman, na ji za ka sake ni. Amma ina neman wata alfarma a gare ka, kamar yadda na yi maka a baya.
Hakkin aure na yau na
Ina jin ki.
Kar ka sake ni cikin daren nan, ka bari sai da safe.
Dama ai ba yau na ce zan sake ki ba, sai gobe.
Ni ban yi zaton zaki min haka ba da ran aure na.
Na shiga. Na shiga uku.
Ka sake ta na ce, ba sakinta kake sanyi ba, ka sake ta na ce ga ta nan.
Hajiya, abu a hankali.
To yarinya 'yar mutunci haka kawai su daren ka ce za ka dare sakata.
Bai kamata a ɗau hukuncin haka ba. A ƙyale shi dai a tambaye shi a ji dalilin da isa zai ɗauki wannan hukunci. Usman, me yake faruwa?
Baba, wato haƙiƙanin gaskiya na dai san mun yi auren soyayya ne ni da Haulat. Amma tun bayan aurenmu ban san me ake nufi da jin daɗin aure ba. Ban san me ake kira kwanciyar hankali a gidan aure ba. Hasali ma Abba, ita ce ta zama mijin, ni kuma na zamo mata. Na san na barki kina ta jira shiru ban dawo ba ko? Na barki da ki. Ba zan tsaya.
Dakata, dakata. Na so a ce fitar da kai ajali ne ya kira ka.
Me kika ce?
Cewa na yi, na so a ce fitar da kai ajalinka ne ya kira ka.
Kinga.
Dalla dakata! Kar ka sake ka taɓa ni, ko ka ce za ka taɓa wani abu da yake rataye a jikina. Na tsane ka! Ba na son ka, na tsane ka! Na tsane ka, na tsane ka!
Eh, haka ne, amma sai nake ganin kamar ba daidai ba ne a ce na cika wannan alƙawarin. Ban san yadda za a kalli abin ba ne. Abin kunya ne a gare ni a ce na saki matata a ranar tarewar amarci na ko in ce washe gari. Akwai tarin ƙalubale da buƙatu da yawa da nake buƙata a wurinki.
Babu abin da za ka samu daga gare ni, face baƙin ciki da tashin hankali. Usman, me ne kake ta wani ƙwala min kira haka? Lafiya?
Dan Allah, ki taimaka da Allah ko me na ki taro a waje. In samu a kai ni asibiti ba na jin daɗi ne.
To ina ruwana da rashin lafiyanka? Kaga, ai ni da ma za ka mutu, da na fi jin daɗi, domin ba abin da ya shafe ni don ka mutu.
To kin ji ko? Na gaya miki ba za a rasa dalili ba na yin aikata wannan. Ko ni aka yi wannan abun irin hukuncin da zan ɗauka kenan. Ke kuma kin ba mu kunya, kin ba mu mamaki, Haula. Irin tarbiyyar da aka baki kenan saboda Allah shi yasa idan aka zo neman ki sai ki ce a'a ba kwanan kin fita da mijinki, ashe ƙarya kike yi.
Wallahi ba laifina ba ne.
To laifin waye?
Abokin shi ne.
Abokinsa? Wa kenan?
Abubakar.
Abubakar? Ina Abubakar ɗin? To ga Abubakar ɗin, sai ki gaya mana dalilin da yasa duk kika aikata irin wannan barnar.
Tabbas akwai dalili. Domin Abubakar shi ya so ya cuce ni, ya fitar da ni daga gidan mijina. Domin kuwa a daren farkon da aka kawo ni gidan nan.
Assalamu alaikum. Amarya, amarya ba ki zafi. Abubakar ne.
Abubakar?
Amarya, na zo ne in gaya miki wata magana mai muhimmanci. A kar ki ji tsoro. Usman bai da abokin da ya fi ni tun da muka taso. Na san biki taɓa gani na ido da ido ba, amma kin samu labari na a gurin shi. Na zo in gaya miki wata sirri ce, kuma kar ki ɗauka maganar da nake so in gaya miki ko ina hassada da aurenku ne ko kuma ina so in ɓata zamantakewanku ne. A'a, tsakani da Allah zan gaya miki. Ni da Usman muna ɗauke da cutar ƙwayan S.
Eh?
Ma'ana ƙanjamau.
Eh?
A'a, ki kwanta da hankalinki. Ki kwanta da hankalinki ne. Kin san me yasa na gaya miki? Na gaya miki ne saboda na ga ke 'yar mutunci ce, kuma daga gidan mutunci ya auro ki. Kada ya zo ya sa miki cutar da ke biki sani ba, biki san hawa biki san sauka ba. Kin aka haka ya cuce ki. Ni kuma Allah zai kama ni da laifin ina sane aka cutar da baiwa Allah. Shi ne na gaya miki don ki ɗau mataki. Zan koma. Zan ce mar na yi na manta da makullin mota ta ɗakin shi, baran zo in ɗauka. Kada ya ga shiru ya ɗauki wani abu ne. Ki dai san me za ki yi.
Na shiga uku. Na shiga uku, me zan gani?
To ke aka yanzu kika tabbatar ba shi da wannan cutar kike ta ba shi haƙuri? Ko a'a kin zaɓi ne ki zauna da mai cutar a haka?
Akwai lokacin da na yi rashin lafiya. Likita ya ce ya ɗauki jinin Usman ya sa min. Ni kuma na san likitoci ba sa sa wa mutum jinin da yake da lalura, musamman ma na cutar ƙanjamau. A nan ne na fahimci cewa Abubakar yana so ya raba ni da mijina ne.
Allah ya kyauta, Allah ya sauke. Amma gaskiya baka kyauta ba. In dai abin da kai haka wallahi baka kyauta ba. Ya kamata ka canja halinka. Allah ya shirye ka to. Allah ya shirye ka.
Ina tunanin kamar abokina ya samu mace ta gari. Ni kuma ban samu irin tashi ba. Wannan shine abin da ya faru. Dan Allah dan Annabi abokina kai haƙuri. Na yi nadama wallahi akan abin da na aikata. Dan Allah ku yi haƙuri.
Kuma na yi haka ne saboda hasadan da ke cikin zuciyata.
A shikenan, ai abin da ya riga ya wuce ya riga ya wuce.
Allah ka raba mu da cutar hasada.
Amma kai dai Allah ya wadaran halinka, Allah ya wadaran ka. Macuci.
Dan Allah ku yi haƙuri.
Alaikum salam.
Yawwa.
Ina yini?
Lafiya lau. Ba gajiya.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ya gida?
Na wuni.
Ya gajiya.
Ba gajiya.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya. Abubakar?
Rukayya?
Na'am.
Daman kin san Abubakar?
Wannan ai ba ƙaramin azzalumi ba ne, macuci mai kashe auren 'ya'yan mutane.
Kai, kai. Kai ba wani wanda zai yabe ka kenan? Ko ina ɗan iska ne kai kenan? To ka shirya halin, ka shirya rayuwarka wallahi, ka gyara halinka wallahi.
Rukayya, ga Dr. Abubakar inda nake baki labari yau dai na kawo miki shi.
Allah sarki. To ya kake, ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Kullum sai labarin ki take bani, Rukayya, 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 amma ba mu samu damar haɗuwa ba sai yau.
Allah sarki. Ni ma kullum haka take bani labarin ka.
Dr. Abubakar, ga Rukayya, ƙawata da nake baka labari. Aurenta saura sati 2.
To da ruwa zancen auren nan. Bayan ba a gayyace ni ba. Ina da muhimmanci ai da an gaya min tun da wuri ko?
Allah sarki. To ai kaga laifinka ne tunda kai ne kake yawan tafiye-tafiye, amma ba inda ban takura mata ba ta kawo min ka, tace kana yawan tafiye-tafiye shi yasa bata kawo ka ba.
To shikenan, tunda kun kafa hujja ya tafiye-tafiye ta na ɗauki laifina. Amma dai zan yi ƙoƙari kafin lokacin bikin na ga na ba da nawa gudunmawan, ko ba haka ba ne, madam? Amma kuma zan so a ce kin haɗan da angon, ai na gan shi. Yadda kuke ƙawance da matata, ke ma in ƙawance da miji, kin ga abin sai ƙara ƙarfi ai.
Eh, gaskiya ne. To babu damuwa, wannan insha Allah zan haɗa ka da shi.
To ke kin ji alƙawari kenan. Yaushe?
Kuma ki cika masa alƙawari.
Ko zuwa da yamma ma.
Yamma baya nan, amma miki alƙawari gobe zan dawo. Kuma ki mishi waya ki ce lalle ya zo ya cika alƙawarin zuwa.
Insha Allah zai zo.
Shikenan.
To na gode. To ya ka gani?
Rukayya.
Na?
Wannan shi ne mijin da ake aura?
Eh, shi ne mijina mana. Insha Allah.
Wannan ai Ahmad ne.
Eh, Ahmad ne mana. Ka san shi ne?
Ahmad ai abokina ne. Abokina ne kud da kud. Amma dan Allah kin san waye Ahmad ko kafin ki aure shi? Ke biki san waye Ahmad ba ne? Ko kuma a'a kawai haka kawai zaki? Ina so ki san cewa Ahmad abokina ne sosai. Dan Allah in tambaye ki, Rukayya, daga ran da kika fara gani na da ƙawarki, baki tunanin wani abu a cikin zuciyarki a kaina ba?
A'a, ni ban yi zargin komai ba. Sai dai kawai gashin kanka ne da na gani kamar na arna kamar bai ba.
To gashin kaina ya fi zuciyan Ahmad kyau. Domin Ahmad mutumin banza ne, kuma ni ma mutumin banza ne. Abin da baki sani ba shine, da ni da Ahmad muna ɗauke da cutar ƙanjamau.
Ƙanjamau?
Kuma ƙawarki ma ita ma tana ɗauke da wannan cutar, kuma ni na saka mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah tsaya in tambaye ki. Shin tunda kuke da Ahmad wani abu bai taɓa shiga tsakaninki da shi ba?
To me zai shiga tsakanin mu da aure za mu yi?
To gaskiya ke kamala ce. Domin ban taɓa ganin wata ƴa da Ahmad ya yi soyayya da ita ba tare da wani abu ya shiga tsakaninsu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ki gode wa Allah. Tunda har kika tabbatar cewa babu abin da ya shiga tsakaninku, to ki guji wannan auren. In ba haka ba wallahi zai kai ki ya baro ki. Kuma ina gaya miki gaskiya ne. Dan nan ni da na ji an ce ake aure, na ɗauka wani kamalin mutum ne zaki aure shi na zo. Amma wallahi daga ni har shi ba daidai muke ba.
A'a, yau me yayi zafi? Ai yanda kaga gobe za a ɗaura auren nan haka zan warware shi ba za a ɗaura shi.
Kin wa kanki adalci.
Insha Allah kuma kuwa. Sa ka ce da cuta ta zai yi.
To, ai abin ya ban mamaki.
Tun daga lokacin na takura, lalle sai mijina Ahmad ya sake ni. Da na matsa shi ne min saki ɗaya.
Tun daga lokacin kuma da na fahimci cewa Abubakar ƙarya yake yi, shi ma ya fahimci cewa na gane ƙudurinsa. Shi ne ya gudu. Ban sake ganin shi ba sai yau ɗin nan da na gan shi.
Amma wannan ka cika shaiɗan. Namira, jifa ya kamata a yi maka. Da dutse. Ai kawai yanzu babu wani abin da ya kamata illa kawai a nemo 'yan sanda kawai su kama shi wannan a ɗaure shi.
To, a'a Hajiya, ba za a yi haɗa shi da 'yan sanda ba, a ƙyale shi abin da ya aikata a bar shi da Ubangijinsa. A ƙyale shi da Ubangijinsa. A ke ki haƙuri, ki ba mijinki haƙuri ku zauna lafiya da shi. Kai kuma do Allah abin da nake so kai ma ka yi haƙuri, an ɓata maka, amma Ubangiji ya yafe maka. Eh, ka yi haƙuri. Ke kuma riƙa ya Allah ya miki albarka, kin ji?
Amin.
To madalla.
Don Allah mijina ka yafe mu.
Ba komai, ya riga ya wuce. Kawai dai dama abin da ya dame ni shine rashin faɗa min dalilin abin da ya sa ki fushi da ni. Ba komai. Allah ya miki albarka.
Kai da Allah ya wadaranka wallahi. Wallahi Allah ya wadaranka.
Ikon Allah. To na gode.
A to ya haka?
Eh, to ai abinki da wanda bai saba ba.
A'a, ni na ga kana ta sauri ka tafi ka bar ni.
Wallahi kuma kin yi kyau ba. Ina ga an yayo ba guduwa zan yi daga wurin aiki ba kuwa.
Gaskiya da na ji daɗi wallahi.
Eh, to idan zan dawo me zan siyo miki?
Na gode. Ka san dai na fi son kaza ko?
Eh, ba komai za a sai kaza amma da yake idan yayi yanayin kifi. To sai na dawo.
To a dawo lafiya. Allah ya kiyaye.